Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauraron, barkanmu da yau, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'in Muhammad Gazawa TV YouTube channel. A shirin ra'ayin matasa namu na wannan mako shine shiri na 15 kenan. Shirin ra'ayin matasan namu na wannan mako shine na zaɓe wanda za a yi jibi ranar Lahadi mai zuwa insha Allah. Kakin mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, za mu yi ɗan tsokaci da 'yan uwan matasa waɗanda ba su iya wankan janaba ba. To shine za mu yi tsokaci daga da shi. Kinan kai baka iya wankan janaba ba, kuma sannan ba wa ka san ko ba zance arwalla, kinan dole ne sai ka da tsarki ne zaka yi kai arwalla a kai ga wajen sallah insha Allah. Shine mun ka buɗe, muna son mu buɗe wannan na shiri insha Allah. Kuma kana iya, akwai namba, kana iya ka ɗauka ga ta samu ɗora cikin wannan bidiyo, zaka ka koya wankan janaba, ka koya ma har iyalinka ma kenan. To albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka iya kai mana like, kuma sannan kai mana sharing dan ka tura mai uwanka masu wanda kake alaka da su su gani kenan, su ma ka samu lada, abun mu mun samu lada kenan an raba insha Allah. To za mu gabatar da bakon namu masu kalamar saurayi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Bashir Garba.
Ai Bashir Garba, tsokaci kakin mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan na zaɓe wanda ke zakkuwa ranar Lahadi insha Allah. Za muna so mu dan tsokaci ne dangance da wasu matasa ko kuma cewa wanda ba su iya wankan janaba ba har a kai ga wajen kina arwalla, kina a zo wajen sallah. Kai da kina kaga duk wanda ya ku bai iya wankan janaba ba kenan ya rago, ba shi da tsarki kenan, babu zancen arwalla. To shine muke so mu tattauna dangance da wannan kenan, kuma za shi iya shi ma shi koya. Wani kaga yana da girman kai, wani bai iya ba kuma matar shi bai iya ba kenan. Insha Allah ga lambar zamu dora sama, kana iya kai ka koya kuma a koya wanda za ka koya ma matar ka kenan insha Allah. Shine zamu tattauna dangance. To menene jan kunnen ka dangance da irin wannan mutane?
Dangance da jan kunne da zan yi ga wannan irin wannan mutane, gaskiya duk wanda ya kasance cikin haka kuma bai nemi sanin haka ba, gaskiya ya baiwa kanshi adalci ba. Tunda ibada, tsarki, alwala, sanin wankan janaba, wani alwala da sauransu dai, wannan wajibi ne akan ka.
Gaskiya ne.
Da wajibi ne akan ka ka koyo su, tunda sallah tana wajibta ne akan ka shekara 10 zuwa sama.
Gaskiya.
Baya ga wannan kuma shekara 10 zuwa sama za a maka aure, za ka fara maholki, za ka fara saduwa da iyali dai zuwa abin da ya sauwaka.
Gaskiya ne.
Baya ga wannan kuma kai wannan wankan janaba baka iya ba, tsarki baka iya ba, ibada kuma ana yin ta ne da tsarki.
Gaskiya ne.
To kaga tun daga nan ma ka rago.
Gaskiya.
Kuma dangane da baka koyar, kai baka koyar ba, iyalinka bata sani ba, kai ne ma min babi aula ka koya, ka koya mata, tunda kai ne shugabacin gida, ko ba haka ba?
Sosai.
Amma in kace baka koya ba dan gudun ganin dariyan mutane za su min, to wannan ba kawai kanka adalci ba.
Gaskiya.
Kuma kowa ya sani Allah Ubangiji ya halicci bayin shi ne dan su bauta mishi.
Gaskiya.
Bauta kuwa bai yiwa ne ka ji kunyar tambayan abin da zai amfane ka duniyar ka da lahirarka.
Gaskiya ne.
In abu na duniya ne, kana iya tambayan mutum duk ko kana ganin ka aihe shi ma, kana iya tambayar ka ya koya maka. Amma sai an zo ɓangaren ibada, kaga cewar in kai hakan ji kake kai gaskiya ka faɗo, to wannan ba tunani ba ne wanda yake fidda mutum.
Gaskiya ne.
Na'am.
To yayi yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, da Allah kun ji dai ta bakin malam insha Allah. Dan Allah muna sake da jaddada muku, duk wanda ya kalli bidiyon ya masa kenan, yana iya ya ɗauki hannunsa mai albarka ya yi mana like, kuma sannan shi mana sharing ga albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, mu mu amfana mu samu lada, kai ka samu lada kenan, an raba ladan. Muna godiya sosai. To za mu cika cikin shirin namu na zaɓe mai zuwa ranar Lahadi mai zuwa kenan ko? To meye zaka ce dangance da irin matasa wanda ake ba kuɗi ana raba masu suna kuma suna zage-zage dangance da zaɓe? Meye zaka ce, meye ƙarin bayanin ka dangance da wannan?
Yawwa, ni ƙarin bayani na akan wannan faɗakar da matasanmu da wannan ciwo ne da ya shafe mu gaba ɗaya. Abin cire kaina a ciki ba, duk mun ciwo muna cikin shi. Amma bayanin da zan yi na cewar su kalli cewar abin da za su faɗa yana nan an killace musu, za su tarda shi gobe.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Mutum ne zo ya baka kuɗi ya ce ka yi waƙa ka cima wani mutunci. Su mutane akwai so, so zai iya kai mutum wuta, ƙi zai kai mutum wuta.
Sosai.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahbib habibaka haunan ma asa ay yakunaka aduwaka yawman ma. Ka so masoyinka tsaka tsakiya.
Gaskiya.
Ba mamaki wata ran ya zama maƙiyinka. Kai wannan son da kake mishi na fitar hankali, kana iya rasa ranka akan sa. To wala Allah aje aje zuwa dawo zama maƙiyinka, ka ganan kai asara. Haka zalika kuma ya ce wa abghid baghika yawman ma asa Ay wa abghid baghidaka hauna ma asa ay yakunaka habibaka yawma ma, kuma ka so ka ki makiyinka daidai gurgudo, ba maki zuwa gaba ya zama masoyinka.
Sosai sosai.
Kai ne an ba kuɗi, ka zo ka yi ta mutunci, ka yi ta cin mutunci, ka yi ta zazzagi da sauran saka.
Ka ta
In za ka yi zaki ba ka istisna'i, gaba ɗaya kake zagin wanda a cikin su akwai tsahi, akwai malamai, akwai zagin da za ka yi ma, wala Allah ma in ka bincika ciki ma ahalinka ma suna ciki.
Gaba ɗaya kake yi. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga nan baka yi dabara ba.
Ƙwarai, gaskiya ne.
Kai duba da za ka yi kuɗin da za a baka na ka hole.
Gaskiya ne.
Wannan kuɗin kariya zai yi, kuma wannan abin da ka shifka yana nan yana jiran ka.
Yana jiran ka sosai.
Za a saka maka da shi.
Gaskiya ne.
Na'am.
Gaskiya ne. To yayi mane irin ƙara ko kuma ce wani irin shawarwari ne za ka iya ka ba su wanda za su amfane su dangance da wannan, su daina wannan irin masu karɓar kuɗi suna zage-zage suna amsa, ko kuma su masu ba da kuɗaɗen, wani irin shawarwari ne za ka iya ka ba su?
Su masu ba da kuɗin shawarar zan, su masu karfan kuɗin shawarar zan ba su, arzikinka da a baka shi ka je ka yi zage-zage, da ka tsaya ka jira ya zo maka ta hanyar halal, duk abin da zo maka ko ta hanyar abin da ba daidai ba, ko ta hanyar haramu ka samu kan mallaki abin, ko daman can rabonka ne, gaugawanka ne yasa ka je ka same shi ta wannan hanya.
Gaskiya ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ruhul qudus nafasa fi ru'i anna an-nafs lan tamuta hatta tastaqmil rizqaha. Manzon Allah yake cewa mala'ika Jibril ya busa mu arena ko ya gefa mu arena, mutum ba zai mutu ba sai ya gama cin arzikin shi gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
A cikin Arba'un Nawawi yake manzon Allah yake cewa ake rubuta ma bawa dan adam arzikin shi da zai ci a duniya kafin ma a rubuta mai shi dan wuta dan aljanna, kafin a rubuta mai kwana nawa zai a duniya, mi zai, sai an rubuta ga arzikin da zai ci.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk abin da za ka mallaka ta hanyar haram, inda ka yi haƙuri ta hanyar halal za ka mallake, tunda rabonka ne can asali ma rabonka ne.
Gaskiya ne.
Gaugawanka ne dan adam taka ya je ka mallake ta hanyar haram.
Gaskiya ne.
Bambanci sa wannan, bambanci shi da wannan abin da ka mallaka ta hanyar haram ta hanyar halal, duka naka ne, walakin kayi gaugawa cewar bai zo lokacin da ka je ka same shi ta hanyar halal.
Kayi gaugawa.
Bambancin su ta hanyar halal, in kai haƙuri, kai haƙurin samu haƙurin na samun ladan, kuma ka samu hanyar ta abin ta hanyar halal, wannan gogowar da kai kuma ka yi gogowa kuma ka samu zunubi.
Gaskiya ne.
Wannan shine bambancin.
Gaskiya ne.
Matasan mu dai abin da zan ce da su, duk wanda ya zo ya ce maka ga kuɗi, ga kuɗi ka je ka yi waƙa ka ci ma wani mutunci, in kai ka san in kai magana mala'iku suna rubuta ko, awwal abin da zaka ce da shi, ni zaka bani kuɗi ne na in yaba ka, yabo daban, cin mutunci daban.
Gaskiya ne.
Misali mutum ya zo ya ce ga kuɗi nan ka yaba mu ko ka tallata mu wani abu, walala ana samun daidai, ana samun kuskure, amma kai tsaye ya zo ya ce maka amshi wannan kuɗin ka yi waƙa, ka ci mutunci, ka yi zage, ka yi zage zage, in kana da hankali baka karɓa ba.
Ana samun kuskure sosai. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Tunda shi kai zage zagen da za ka yi can za a maka hisabi.
Sosai.
Inda babu inda ba aiki.
Gaskiya ne.
Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa fa innal amala fa innal amal fa innal amalu wala fa innal yawma amalun wala hisab la hisabun fa wa gadan hisabun wala amal. Yake cewa yau yani yau duniya kenan aiki ne za ka yi, ba zan a gilga ma kaza kaza sauransu haka.
Gaskiya.
Amma gobe can lahira kai an tsaida maka aiki, ka kilga maka za a yi mi ka samu da mi ka rasa, wannan shi za a kilga maka. To duba da wannan ina kiran hankalin matasan mu su yi tsoron Allah.
Gaskiya.
Duk wanda ya zo ce ma ga kuɗi ka ci mutuncin wane, ka kalli makomarka, ka mayar mishi kuɗin shi in dai ta wannan hanya zai baka, ka ce mishi wannan ba aikin kuma ne, ba ka iya ba, in zai baka ya baka ta fi sabilillahi.
Gaskiya ne.
Na'am.
So yayi me za ka ce dangance da 'yan ƙasa, ko kuma in ce maka har da mawaƙa, yanzu ma duka ana gama da su mawaƙa da 'yan fim da sauransu. Me za ka ce dangance da irin wanda ake cewa zo su amshi kuɗaɗe suna amsa kuma suna canza? Me za ka ce dangance da wannan?
Wannan dangance da wannan zan iya cewa duk mutumin da ya zo ya ce maka ga kuɗi ka zaɓe ni, wannan amana ce kuka yi da shi ko?
Gaskiya ne.
Amma kai kace to za ka amshi wannan kuɗin za ka cinye, amma baka zaɓe awwalan in baka zaɓe shi baka, in ya baka kuɗi ya ce maka kuɗi ka zaɓe ni, kace to zan ci wannan kuɗi amma zan zaɓi wanda zai min adalci.
Adalci, yauwa.
Zan zaɓi wanda zai min adalci. Dan cancanta ake duba.
Gaskiya ne.
Kai tabbas an a gidan ko a gidan ku aka ce wani jagorance ku, da kai tsaye zaka baka yarda ba.
Za ka yarda ba sosai.
Dan in wani jagoranci gidan ku wannan za a samu ba wani lahiya ba.
Gaskiya ne.
Barantana ƙasa kenan. Duk lokacin da wani ya zo maka da kuɗi ya ce amshi kuɗin nan lokacin zaɓe ka zaɓe ni, ka ce mai to alƙawari ka ɗaukan mishi.
Gaskiya. Ka ɗauki alƙawari sosai.
To kuma a lokacin ya zo ka cinye kuɗin baka zaɓe shi ba, shi wannan bakan da ya kuma alƙawarin da ka ɗaukan ba zai ta a banza ba, sai wani abu ya bi baya.
Gaskiya ne, gaskiya.
To wannan kuma galibi yanzu wani yare ake amfani da shi ake gaya wa jama'a, mutum ya gaya ma in ya baka kuɗi ka cinye, labudda wannan kuɗi na ƙasa ne.
Sosai.
Amma to in aka zo aka ce kuɗi na ƙasa ne, shin a ƙasan kowa ya samu? Birni da ƙauye, a birnin ma akwai wanda bai ma san me ake ciki ba.
Bai sani ba. Sosai.
A kashi uku cikin Nijar, kashi biyu wannan duk sun amfani da wannan kuɗi.
Gaskiya ne.
To wannan mutumin dai duk wanda ya amshi kuɗi ta wannan ɓangaren bai ya tabbatar gobe shi da wanda ya bashi kuɗin Allah zai tambaye su.
Sosai. Sosai.
Allah zai tambaye su dalilin da sa suka yi haka, shi kuma za a tambaye shi dalilin da ya yi haka, ya sa ya yi wannan furcin da ya rubuce wannan mutane.
Gaskiya ne.
Na'am.
Gaskiya. To yayi wani irin jan kunne za ka yi da irin wannan mutane, ma in ce maka mutum ba, wannan mutane irin masu karɓar wannan kuɗaɗe? To fa irin wannan mutane fa su sani fa gara ma ɓarawo da su, dan saboda wa amana ce ciwo, amana ce ta 'yan ƙasa, tun da ɗan ƙasa ne ba kuɗin shi ne ba. Tun da gayya tunanin ya zo ya karɓo ya ce a'a shi kuɗin shi ne, ya zo ya amso su an ba shi kuɗin shi, a'a ba kuɗin shi ne fa ya ci ba, kuɗin ƙasa ne ya ci. Kenan amana ce wadda za ta tambaye shi gobe alƙiyama, Allah zai tambaye shi. To wani irin jan kunne ne za ka yi dangance da shi irin wannan mutum?
La shakka wannan gara ma ɓarawo da shi, tunda ɓarawo shi in sata zai ma na mutum guda zai sata ya zo ya baka na mutum guda kenan ko. To na ƙasa kalli miliyoyin mutane dubbunai nawa, talakawa nawa bai ba su ba ya zo ya baka.
Gaskiya.
Wannan garan ɓarawo da shi kenan, tunda shi ɓarawo na mutum guda zai sata, amma shi wa na miliyoyin mutane dubbannin mutane ne ya je kwaso ya raba muku.
Gaskiya ne.
Kuma in dai yawon in ya zarce akan wannan mulkin kuma doka ne zai dora ko na haraji ko na ya shafi wannan talakawan wanda ba su ci ba su sha ba.
Gaskiya ne.
A matsu a jikinsu. Akwai wani yare da suke amfani da shi wai misali talaka sai menene, sai talaka mai ne sai an matsa wa yake da su.
Talakan mai ne sai an matsa ya fito.
To irin wannan yaren suke amfani da shi ma dama sun hau mulkin nan su dora muku doka, kowa sai an matsu a jikin shi.
Gaskiya.
Da wanda aka ba su lokacin zaɓe da wanda ba a ba su ba duka. To in haka ne me zai hana a raba musu gaba ɗaya lokacin zaɓe a ce ku zaɓi wanda kuke so gaba ɗaya abin ya shafi birni da ƙauye?
Duka sai an matso. Dukkaninsu. Gaskiya ne.
Wannan shi ma matsala ce babban ba ƙwaran gasken gaske wanda kamar muke ga ba matsala ba ne, matsala ne ƙwaran gasken gaske. Shi yasa wasu lokaci muke ga abubuwan ne wai laifin na shugabanni ne ko na talakawa ne.
Sosai sosai. Gaskiya ne. Laifi to laifi sai in ce kusan mu ne talakawa kenan ko?
Na'am. Na'am.
Eh, kenan kusan mu ne talakawa, tunda kai ka zo ya saka ya ba kuɗi.
Na'am. Na'am.
Kenan tun farko ka san ba za ka iya abin gashi ba, kama karɓa.
Na'am.
Kuma ka san ba za ka zaɓe shi ba.
Na'am.
So ka san da kuma idan ka zaɓe shi mai yiwuwa shi za shi maka abin da ba daidai ba kenan ko?
Na'am.
Tunda ya zo ya ba kuɗi.
Na'am.
To kenan in ma ya hau mulki kenan ya zo ya yi wasu abubuwan ba daidai ba, ba ka ta bakin cewa ba wani za ka iya ce masa.
Na'am. Na'am.
Saboda ko ka ce zuwa ka yi magana sai ya ce a nan ne zo na ba kuɗi, kenan ya ruhe ma baki ba ka yi magana kenan ko?
Na'am. Na'am.
Eh, gaskiya ne. To shine ka ƙara dai musu jan ra'ayi dangance ko kuma in ce ƙara shawarwari, ka ba su shawarwari su dangance da irin wannan abubuwan masu wannan.
Su yanzu misali tunani ko lokaci su manya ko kuma masu faɗa ji suna wani yare kamar su ce misali kamar ka bi liman ko kai asaran sahu, yani ka bi su ko su walakanta ka a nan take.
Eh eh gaskiya ne. Gaskiya ne.
To wannan mutum sai su kalli wannan abin sai su amshi wannan kuɗaɗen, kuma daga baya ya zo ya dame su a yi ta la'anta da sauransu haka, su ce ma a shugaba wani ba mu tsammanin zai yi kaza ba, a'a ku.
Eh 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 sosai. Alhali kuma ku kun karɓi kuɗaɗen su.
Na'am, ku tun farko matsalar daga wurin ku take.
Gaskiya ne.
Inda ku kun ce za mu zaɓi adali, kawo kuɗi mu cinye, amma za mu zaɓi adali wanda muke so.
Yawwa.
Wannan kun yi amurjewa da shi kuma tun farko wannan ba kun shiga wannan kakanin kayan ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma ku tun farko kun rihe ido an rarraba muku abubuwa, buhun shinkafa, mai da sauransu haka, kun je kun sha shi kun manta da wannan mai shi kuma duk abin da zai baku duk mai nema in kaga ya baka fa in dai ba lada ke nema wajen Allah ba, to akwai abin da ya hanga nan gaba.
Eh, mu shi za mu zaɓa. Yana lissahi. A a akwai abin da ya hango sosai sosai.
Na'am. To shi yasa muke ga kaman wani lokaci muke ga wallahi wannan mulkin gara mulkin baya da shi. A mu ne mun canza halin mu ba, kuma sunnar Allah ita ce a ban ƙasa Allah yake cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canzawa akalar mutane akan abin da suke kai sai sun canzawa kansu.
Gaskiya ne.
To wannan mushkila na mu talakawa ne kafin mu yi zaɓe.
Gaskiya ne.
Amma da ma dan mun yi zaɓe, su ne suke da mulki.
Gaskiya ne.
Eh, yare za su yi na ka bi su ko kai asaran sahunka.
Gaskiya ne, gaskiya.
Amma kafin su hau mulki, to mu yi tsaya mu yi tunani, in suka raba kuɗi mu ci ko kar mu ci. In ci za mu gaya musu kuɗin ku ci za mu yi, amma zaɓe kuɗin ku ci zan ba mu alƙawari, ba muku alƙawarin za mu zaɓe, zan zaɓe ka ba, kuɗin ku ci zan yi, amma lokacin yanzu zan zaɓi wanda ya cancanta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda wani lokaci in za abu ba abin cancanta na kusa da ni shi ina ne waye, in za ka cancanta shi ko a cikin gidan ku da aka tambaye ka aka ce wane jagoranci gidan, kai baka yarda ba, ka san in dai zaka sa in yana jagoranta gida za a samu, za a shiga cikin matsala.
Alaikum. Baka yarda ba, sosai, sosai. Gaskiya ne.
To saboda haka ina kira ga masu wannan abubuwan gaskiya su falka su gane, kuma su wanda za su amshi kuɗin, mutum ne zo ya ce maka amshi kuɗi ko in kana da hankali ya tambaye shi za ka yi. Kuɗi na mene ne ko?
Tambaye shi za ka yi, kuɗin miye sosai, sosai.
Yawwa. Bai yiwuwa ne mutum salin alin kana zama ya ce maka ga kuɗi kuma ka amsa, kuma kai baka tambaye shi ne ko ba. Duk wanda zai ba kyauta, in dai ba lalai zai ma, ka san abin da yake nihi da shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Bai yiwuwa ne ka kashe kuɗin mutum kuma daga baya ya zo ya hau kan karagar mulki kuma ka ce an zalunce mu da sauransu.
An zalunce ni, sosai ma, Sosai sosai.
Kai ne asalin wanda ka zalunci kanka tun farko. Na'am.
Gaskiya ne. To yaya ai mutane idan sa da tunani wanda za su gane su masu neman takarar nan, ai ba wai kuɗaɗen su ne zuwa na suke Turai su zo su samo kuɗi rance wanda za su kwa su yi takara su suna rarraba muku.
Na'am.
To mutanen dai kana nazari mutum ka da tunani kenan su annan kuɗaɗe suka zo suka amsu sai sun hozare su gare ku. Gare ku ne za su zare su nan su je su biya kan su fara ma ko za su yi muku aiki ko kenan kaga da suna iya mutane su gane, ko kuma talakawa, ko kuma in ce matasa muna iya mu gane. Kenan ba za mu ma ko sun zo mana da wannan kuɗaɗe nasu, za mu ciya su dai su riƙe kayan su, ba za mu karɓe su ba. Mu za mu zaɓi wanda muke so mai adalci, shi za mu zaɓa kenan ko insha Allah.
Na'am. Shi a kamar dangane da wannan kuɗaɗen da suke ramtowa daga ƙasashen barra da sauransu haka, su ramto, in suka ramto suka bamu, mu nuna ci za mu yi, amma ba musu alƙawari mu zaɓe su ba. Wanda ya dace, wanda ya mai cancanta, wanda zai tausaya musu za mu zaɓa.
Shi za mu zaɓa.
Tun da misali sai mutum ya zo ya muku lokacin takara ya ce zan yi likitoci, hanya, makarantu da sauransu, zan yi dai haka, zan yi, zai zana muku.
Kuma alhali
Yana hawan mulkin ba kwa ƙara gani sai wata shekara 5 ko ta hudun ta sake ya fara kewayen ku da wani guntun buhun sukari da sauransa, kuma ya janyo hankalinku.
A shikenan. Ya ga mulki zai fara abin Sosai, gaskiya ne.
Na'am, kenan in kuna da hankali a nan za ku fahimci cewar eh, wannan mutum ne zai yi amfani da muni lokaci zuwa lokaci, ba a kowanne ba.
Ba kowanne ba, gaskiya ne.
Shi ko ko wani abu ne in za ka yi da shi amfani da shi zuwa lokaci zuwa ka gama amfanin ka da shi ka yadda shi. Ba ka ambatan shi sai wani lokaci kuma ka so amfani za ka ɗauko shi lokacin, tabbas lokacin za ka ɗauko shi ya wahala.
Gaskiya ne.
Tunda amfani ne za ka yi na ka ajiye shi sai zuwa lokaci kuma ka ɗauko shi ka amfani da shi. Tabbas kafin ka ɗauko shi yana cikin wahala.
Gaskiya ne. To yayi malam namu ne, muna godiya da fatan ga shirin namu. To yayi malamin namu, na ji ta bakin ka yau. To shirin ne namu zai ruhe da cin hanci haramun, kuma la'antar zage-zage duka haramun ne. Kar ka ga wai ka ɗora mai mulki ya hau kana fara zage shi, kuma alhali kai ka amshi cin hancin nasa, kai ka amshi cin hanci, kuma yanzu kana tunanin wai da ya hau mulki ka ƙasa ba ta fara ba, ka fara zage-zage da la'anta. Wannan bai dace ba. Wannan duk kana ƙara mai da ƙasa ka baya ne, kenan haramun ne insha Allah.
Misali yanzu kaman wani malamin mu yake cewa duk kaman mai la'anta shugaba inda yana kan karkar mulki, to kamar wanda ya shiga mota ne ya ce to da ya shiga mota da shi da iyalan shi gaba ɗaya, sai ce to Allah ya sa wannan direba ya makamce. Kaga addu'a yayi na taushewar basira.
Taushe basira, gaskiya.
Tun da shi yana ciki, ahlai suna ciki, kuma ya ce Allah ya sa direban nan ya makamce ko ya faɗa rami. Kaga addu'a yayi gaba ɗaya kenan.
Subhanallah. Gaba ɗaya.
Shi bai to mai la'anta shugaba kenan. Duk lokacin da zaka la'anci shugaba, kamar addu'a ta shiriya, ka ce Allah ya shirye shi ko Allah ya canza mana mafi alkhairin shi. Amma in ka la'ance shi kuma Allah ya tabbatar da shi shine akan karga wannan mulkin, In ya amshi la'anta addu'ar da kai na tsinuwa, Allah ya amsa, kuma kenan tsinanne zai shugabance.
Gaskiya ne.
Kuma duk lokacin da tsinanne shugabance ka, ba kai ba samun albarka, Balantana kwance hankali, ko ba haka ba?
Babu samun zama lafiya. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma mutane su gane Allah subhanahu wataala shi yake ba da mulki, Haka ya haɗa manzon sallallahu alaihi wasallam cikin suratul Ali Imran aya ta 25 zuwa ta 26, yake cewa: "Qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha." Allah ka ce, yace Allah, yace manzon Allah ka ce Allah shine ke bada mulki ga wanda ya ga dama, yake ƙwace mulki daga wanda ya ga dama.
Sosai.
Kenan ba wani wanda zai ba wani mulki sai Allah. Kai mulkin da zaka nema, ka neme shi na cikin tsakaninka da Allah ne. In ka nema zaka samu, tunda wa yake bada mulki? Ba talakawa ba, ba wani su ba, Allah ne yake bada mulki.
Gaskiya ne.
To saboda kar ka yi amfani da karhinka na zalunci ko kuma na yaudara, ka nemi Allah Ubangiji ya baka mulki.
Gaskiya ne.
Na'am.
Gaskiya ne. To, shirin ra'ayin matasan namu, kun ga masu kallon da sauran sai ku yi haƙuri. Kun ga gashi mun ɗauko fira, hira ta yi daɗi, ko kuma in ce zance ya yi daɗi, tsokaci tsokaci kenan. An gashi kuma lokaci yana hararan mu kenan. Malam namu, sai ka yi sallamar masu kallon mu da sauraron mu kuma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, masu kallon mu da sauraron mu, a shirin ra'ayin namu na matasa na wannan mako duka duka za mu zo ƙarshen shi, amma kan hinnan ɗan tsokacin namu har yanzu shine da kamar da yadda malam ya faɗa muku dai, kaga cin hanci, kai tun farko ka amshi cin hanci kenan, kuma ka zage shugaban ƙasan, ka la'ance shi, kuma alhali kai ne ka karɓi kuɗaɗe cin hancin nasa kenan. Kuma yanzu ka zo ka ƙasa ta zo ta koma baya kenan, ka kuma la'ance, ka koma zage zage ƙasar mu da ita ce baya me da sauransu, kuma alhali kai ne ka mayar ƙasar ka baya. Kai ka amshi cin hanci, kuma daga baya kai ka amshi kuɗin ka ce, kuma yanzu shugaban ya zo bai maka abin da kake so ba, kuma yanzu ka fara zage zagen shi kenan, kuma ka ƙasa ta koma baya, kuma sai koma ƙara zage-zage. To ba zagi za ka yi ba kenan, shawara za ka yi ko kai addu'a Allah ya shirya mana shugabannin mu, shine za ka yi kenan. Ba zagi za ka yi ba ko la'anta, kuma alhali kai ka san ƙasar ta ci gaba, to ka amshi cin hanci. In dai kana son ƙasar ka ci gaba, kai ka amshi cin hanci kuma kana son ka ga zama lahiya, kuma ka yi zagi kuma ka la'anta, ka san babu zama lahiya da ƙasar ku. Insha Allah muna fatan masu irin wannan su gane su daina, dan ba kyau insha Allah. To masu kalmar salamu, a duka duka mun kawo ƙarshen shirin ra'ayin matasa na wannan mako. Insha Allah sai ku tarbe mu wani mako. A madadin ni Sha'ibu Muhammad nake muku masu salama da abokan aiki na.